Ga ya nidai magana ne ba suna ta. Qul Allahumma, ya Allah kenan, ya malikal mulki, ya mamallakin mulki, jami'a gaba ɗaya, dukkan mulki, jami'i gaba ɗaya, dukkan mulki na gaba ɗaya. Tutil mulka, kana ba da mulki, ai nasiban, kana ba da wani rabo na mulki, minu daga nesa, daga mulki. Domin wancan an ce dukkan mulki, don dukkan mulki na Allah na gaba ɗaya, amma sashen abin da Allah subhanahu abin da Allah ke ba su a mulki wani sashi na, to kana ba da wani rabo na mulki din man tasha'u, ga wanda ka so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, sannan kana sonce mulki mimman tasha'u, daga wanda ka so. Wakila an ce al-mulku, mulku na nan an nubuwatu, annabci ake magana kenan, kana ba da annabci ga wanda ka so. To in aka ce al-mulku ne ga annabci ake magana, to wa nasquha, cire ta, na kalma cira ta sheta, min qaumin ila qaumin, daga wasu jama'a zuwa wasu jama'a. Domin an san shi mulki Allah na iya ɗebe wani basarake shi ba wani, amma annabci ba Allah bai haka ba, wani ba annabi da aka taɓa a shi mulki. Don haka ana nufin dai wasu mutane suna cikin, ana cikin samun ba annabi cikin su, sai wata rana abin juya. Kamar kahin to annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga Larabawa ba a aiko annabi balarabe. Yahudawa suna sun kai ta samun annabawa bila adadi, masu yawa. To sai daga baya abin ya cira ta ya koma ga Larabawa. To don haka ciratar da mulkin, ciratar da annabci kan zuwa ga wasu mutane shi ake magana in aka ce mulki wurin ga ana nufin annabci. Wata izu, sannan kana girmama man tasha'u, wanda ka so. Wata dilla, sannan kana kaskanta man tasha'u, wanda ka so, fid duniya, a cikin duniya. Aw koko fil akhirati, kana kaskanta wanda ka so, kana girmama wanda ka so, ka kaskanta wanda ka so, fil akhirati, a ranar lahira. Aw fihi ma, koko su ga gaba ɗaya, koko su ga gaba ɗaya, kana girmamawa wanda ka so, ka kaskanta wanda ka so a cikin duniya da lahira gaba ɗaya. Bin nasara, da taimako, wal idbari, da ba da bai ya zan a hana mai taimako, wal tawfiqi, da dacewa, wal khizlan, da yarbewa, ka yarbe. Biya duka alkhairu, alheri duka ne biya duka ga iko ka shige. Tutihi, kana bashe shi ga auliya aka, waliyanka, ala ragami a adaika, bisa ga ƙi so ɗin maƙiyanka. Innaka, lallai kai Allah, qadirun, mai cikakken iko kake, ala kulli shay'in, da dukkan komai. Shi Abdullahi ya ce la yuzkar sharru, ba ambaci sharri ba wurin ba. An ka ce biya dukkan khairu, abin da shi kaddare, wa sharru, dan duka suna takowa daga Allah. Iktifa domin iktifa wani fanni na balaga, domin isuwa a ambace kishiyar guda ba a ambaci kishiyar guda ba. An koko wasu malamai suka ce li'annal ayata, domin aya, fi zikiri ma a abda, tana cikin ambaton abin da Allah ya yi tanadi lil mu'minin da mu'minai. Ba ko shi yasa aka ce alkhairi kawai. Don haka abin da Allah ya tanada ga mu'minai. Ko kuma an koko lil ilamil adab, domin sanar da adab, ladabi, domin ana jingina alkhairi ga Allah subhanahu wataala, sharri ko sai a jingina shi ga shedan, domin a koyar ma Allah subhanahu wataala, shi koyar ma musulmai, shi koyar ma mu'minai ladabi ga yadda addini ba daidai na ba a jingina sharri ga Allah subhanahu wataala. Wa min adabin lasna lahu nasbiqu sharra, wani malami ke cewa saboda don ladabi na ban kasance muna danganta sharri ga Allah ba domin ladabi, amma an san ga hakikani ga wa sharri ke zuwa ga Allah, dan shi ya halicci sharri. Don haka duk wani abu da ya samu na sharri gare ka, hakikani Allah ya jami'e ka shi domin sharri ka. Sai dai mukan ba shi kan shi mu ce shedan sharri shi ya kawo shedan, shedan ya kawo sharri domin ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To suna magana sun ce don haka ne yasa aka ambaci sharri wurin ba. Tulijin lailin nahari.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت
Ke ɗaukaka wanda ya so, shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya kaskanta wanda ya so. Bima yadullu ala bahir qudrati, ga abin da ke gwadi da mai rinjayen qudrati, iko ne. Bi kaulihi, da zance ne da ya ce, tulijin laila, tudkhilul laila, kana shigar da dare, fin nahari, a cikin yini, hatta yasira 15 sa'atan, har shi kasance sa'a guda 15. Wata ran sai ka iske dare ya ja yini, ya zan sa'a guda 15 maimakon sa'a 15. Wa tulijin nahara, sannan kana shigar da an nahara, yini, fil laili, cikin dare, kazalika, tamkar haka. Ma'ana kamar yadda kake shigar da yini dare cikin yini, haka kuma kake shigar da yini cikin dare. Ma'ana sai yini shi ma shi jaye ya koma kwana sa'a 15 maimakon 15. Faman qadara ala zalika, wanda ya samu iko bisa ga hakan ga, ala mu'aqabati ita'il mulki, bisa ga bayaniyar a ba da mulki, wa nas'ihi, da cire shi, to yana samun iko bisa ga ba da mulki ga wanda so. Wa tukhrijul hayya min al-mayyit, sannan kana fitar da alhayya, rayayye, min al-mayyit, daga matacce, alhayawana, abu mai rai, min al-nutfati, daga mani. An san mani matacce na, ba rai gare shi ba. To sai dai Allah subhanahu wataala shi fitar da mani cikin ɗan adam ko cikin dabba, abu mai rai. Awul mu'mina, ko ana nufin kana fitar da mumini, min al-kafir, daga kafir, sai a iske mumini ya haihi kafir. Awul alima, ko kana fitar da malami, min al-jahil, daga jahil, sai a iske a me ake ce mai, malami ya haihi jahil, kamar yadda ake samu akasin hakan ga. Wata shi ne ya ce wa tukhrijul mayyita, sannan kana fitar da matacce, min al-hayy, daga mai rai, sai a samu akasin hakan da duka. Sai ya zan kafiri ya fito cikin musulmi, ya zan malami ya fito cikin jahili, duk ana samun wannan. Wa tarzuqu, sannan kana azurta, man tasha'u, wanda ka so, bi ghairi hisabin, ba tare da gwargwadawa. Sai ka ba tare da wani hisabi ba, wani ƙoƙari ne, ba wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala shi azurta mutum ba tare da wani ƙoƙari ne ba. Wa man hadha sha'anuhu, wanda hakan ga shine sha'ani ne, fa ita'u juz'in min al-mulki, ba da sashe daga cikin mulki, wa nas'ihi, da sonce shi, aisaru, ya yi sauƙi, aisaru ma yakunu alai, shi an mahi sauƙin abin da yake kasancewa gare sa. Ya yi komai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ga irin aiki ne ya kwatanta aikin can na aisar mai sauƙi da haka tabbas. Babu abin tabi, babu abin tabi gaskiya, domin sashen Allah ba abin da aka wuya. Alhamdulillah, Allah saka da babu abin da aka wuya ga sashen Allah. Don haka nan ba ta bisa ga babinta, laysat ala babiha, ba ta zama bisa ga babinta ba. Kenan ya mai sauƙi na shi an mai sauƙi ga abin da zai kasance. Domin mi? Domin babu abin da aka wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Iyaka dai ga janibin wancan ake dibi, ya aka dibi janibin wancan, janibin wancan ya sauƙi, ya aka dibi wancan wanda ya iya yin hakan ga, to wannan ba ai ya ma sauƙi ya aka diba. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafira.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن
Soyayyarsu bi qawlihi, da zance ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: al-mu'minuna, mu'minai, la yattakhizul kafirina, kada su riƙe al-kafirina, kafirai, awliya'a, masoya. Kada mu'minai su riƙe masoya, domin Allah ya faɗa musu cewa umarni da rashi ne duk da Allah subhanahu wa ta'ala shi. Da duk al'umma za su taru bisa su kuma da sheka, ba za su kuma da sheka ba sai da abin da Allah ya faɗa shi, domin da alherin da saɓani ne duk gare shi da ake taruwa. To in haka nan da soyayya da waɗanda an makiya Allah, don mi za a soyayya su? Allah ce to kar mu ne su riƙi kafirai auliya a masoya, yuwa nuna suna soyayya su li qarabatin, domin kusantaka, wato ƴan uwantaka, au sadaqatin, ko abutaka, don wata soyayya da aka gare su ta zumunci ko kuma soyayya da aka gare su ta abutaka. Kada su yi hakan ga min dunin mu'mini da kuma bayan mu'mini, ma'ana su yi ta mutum mu'minai ko kuma su aje mu'minai, ko kuma ya zan sun zaɓe su abokan da suke faranta soyayya su ba mu'minai ba. Ai gairihim, wani su, mutajawizina anhum, suna masu ƙetarewa anhum, gaban mu'minai, li'anna fi wilayatihim manduhatan, domin akwai makewaya, fi wilayatihim, a cikin soyayya ga mu'minai, an muwalatil kuffari, da barin soyayya ga kafirai, domin akwai waƙi ga soyayya ga mu'minai, akwai waƙi tana da yawa. To tun da haka nan ko ni zai sa abu na mai waƙi a ce har sai ka kuma maƙiyin Allah, maƙiyinka, ka shiga shi cikin soyayya. Li'anna hubba, domin so, billahi, a cikin al'amarin Allah, wal bughda, da ƙi, billahi, a cikin al'amarin Allah, aslun, asali na, kabirun, mai girma, bil imani, a cikin imani, yana cikin rai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa. Shehu Abdullahi ya waki musu a cikin ina ɓangare, ya ce suna cikin rebun imani so don Allah. In za ka so mutum, ka so shi don Allah. Haka kuma in za ka ƙi dai, ka ƙi shi don Allah. Wa man yaf'al dhalika muwalata, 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 wanda duk ya aikata wannan soyayyar, bil ubihim, da tausasa musu, wal mail, da karkata, ilaihim, zuwa gare su, wa naqal al akhbari ilaihim, da ciratar da labaruka, ilaihim, zuwa gare su, labarukan mu'minai zuwa gare su. To kaga bisa da shi Abdullahi, domin a ɗaya da irin so na ɗabi'a haka, ba a ce so na ɗabi'a ba, a ce ba a ce babu shi, shi babu wani ba wani abin ba. Kilan ko kuma so na adalci, dan kaga akwai wata rana da wani kahiri ya ɗauko a me ake cewa hukunci ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi hukunci bisa ga adalci, ya ba kahirin nan a so abin da ake ce mai a hukuncin nan. Sai ka musulmi ya ji ashe munafiki na ji gaba. To sai na Umar da aka kai shi har ƙarshe ka ci mai. To wannan ba shi ake ba, ko ga adalci ana so a kwatanta musu adalci, duk ba komai da. Amma wannan abin da aka lissata shi, Usman dai ya rubuta littattafan sai yawa ba game da a me ake ce kamar irin iqamu akan soyayya ba ga kafiri shi da shi akwai ma inda yake wajibi, akwai inda yake wajibi, akwai inda yake farilla, akwai inda yake mustahabi, akwai inda yake nafila, akwai inda yake haram, akwai inda yake kahirci ne, akwai inda yake kahirci, inda za ka a soyayya ga mu'mini a musu addinin musulunci yana zama kahirci, kahirci. To irin wannan haramun na wannan lissafi da shi Abdullahi da tausasawa da karkata zuwa gare su, sannan da ciratar da labarukan musulmai ilaihim, zuwa gare su. To duk wanda ya kasance wanda ya aikata kan ga, falaisa fi shay'in, bai zama cikin komai ba, mardiyin abin yarda, min Allah, min dini, daga addinin Allah, aw wilayati, ko daga soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala, aw shay'in, ko bai zama cikin wani abu ba, yusamma wilayata, wanda za a ce ba soyayya, wanda ake ambato soyayya, li'anna wilayatal muta'adayaini, akwai ya yi nuna magana ga shi ta ya yi nuna ba, domin soyayyar makiya guda biyu har gurbata. Bai yiwuwa ka ce kana son mutum, sannan kana son maki ne, wauta ta, bai yiwuwa. Haka in makiya guda biyu sun fito, ka ce kana haɗa kamar duniya da lahira, haɗa su bai. Allah da me ake ce bai da kishi Allah bai.
Sai ku yi kariya. Tuqatan muhafatan tsoro. To falakum muwalatun, soyayya da su ya tabbatar muku hina izin lokacin. Zahiran bayyana, amma sai ku bayyana musu kamar kuna tare da su. Bil lisani, da harshe, dunal qalb, ba da zuciya ba. Da zuciya amma wal amal, da aiki. Aiki hisabun ma a zance. Wa hadha, wannan qabla izzatil islam, shi Abdullahi ya ce amma wannan duk gabanin wa rinjayar musulunci na. Wakila an ce ya jiri hakan ga shina gudana fi kulli baladin, a cikin dukkan wani gari. Laysa al-islamu fiha qawiyyan, wanda musulunci bai zama mai ƙarfi ba cikin ta. Kama wajadna bilada Hausa, shi Abdullahi ya ce kamar yadda muka samu ƙasa ga ta Hausawa. Mun same ta da sannan su an riƙe da mulki, su an da iko. Amma daga baya kamar jihadi na gabanin jihadi. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, yanzu abin ya canza. Ya zan abin ga hannun su yake. ثم أعلم sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da anna hazihi taqiyata, lalle wannan taqiya, tsoro din, wannan taqiya din boyewa, ɓoye abin da a cikin zuciya, rukhsatu, rangwame na. Falau sabara, da mutum ya yi hankuri, ala izhari imani, bisa ga bayyanar da imani, hatta kutila, an kashe shi, kana lahu bi zalika ajrun azim, shina da lada mai girma bi zalika, don haka yana da lada mai girma saboda haka. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah subhanahu wa ta'ala ce Allah shina tsoratar sheku nafsa zati, an ya gadaba alaikum, shina tsoratar sheku shine shi hushi gare ku, in walaytumuhum, idan kun soyayya su. Wa hadha, wannan hakan ga wa'idun, kyace na ga waɗanda ke wato kafirai, ko kyace na ga waɗanda ke yin soyayya, ke tsintsintar da soyayya su ga kafirai. Shadidun, mai tsanani kuma, kyace mai tsanani. Wa ila Allahi al-masir, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al-masir makoma, wa ila Allah, al-masir makoma ila Allah, ga Allah kaɗai take. Fa yujazikum, sannan shi na muku sakamako da haka. Fala, don haka in haka nan na kun san makoma gare shi ɗaya take. Fala tata'arradu, kada ku gitta kanku li sukhutihi, ga fushin Allah, wato azabar Allah, bi muwalati a'da'ihi, da soyayya da maƙiya. Allah subhanahu wa ta'ala ce qul in tukhfu ma fi sudurikum.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kun ce musu in tukhfu ma fi sudurikum, idan kun ka ɓoye abin da ke cikin kirazan ku, min mawalatihi, shine soyayya da su, aw ghairihi, ko ko wani ne ma ba shi ɗaya ba, aw tubduhu, ko ko kun ka bayyana shi, to ya'lamuhu Allah, Allah yana sanin sa, Allah ya san shi, Allah yana sanar da wannan. Wa'idun, wannan shi wa Allah ya ce kyace na baligun, wanda ya kai matuƙa. Bayan wancan kyacen sai Allah ya sake mayar da wani kyace wanda ya kai matuƙa, cewa Allah yana sanar da abin da a cikin zuciya ba. Bayanun li qawlihi, wannan bayani na ga zance ne da ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah shi na tsoratar da ku nafsa zati ne. Ai abin da an ma'ana ne annahu, domin shi Allah muttali'un alaikum, mai cinkaya na ga kirazan, shi na cinkaya ga abin da a cikin zuciya. Don haka ba wani abu da za ka iya ɓoye ma Allah. Wa ya'lamu, sannan Allah yana sane da ma fi samawati, Guda biyu ta kalbiya litajida ga tajida ɗin nan, an koko halin hali na, ko kuma ya zan a hali dena, sai ya zan mudarra alhali ne shina halarce min shina halarce halin mimma ko hali na daga ma ɗin nan, ma amilat ɗin nan, alhali ne abin nan da ta aikata shina halarce, wa ma amilat, abin da ta aikata, min su'in, na mummunan aiki. Shi ya ce mutada shi wa ma amilat ɗin nan khabaru, abin da Allah bani ne, abin da duk ta aikata ko min su'in, na mummunan aiki, to tawaddu, tana burin, lau, da dai, anna amadan ba'idan, da dai amadan ba'idan, wage ba'idan manisanci, gayatan gayata gayatan wanda ya kai mutuƙa, fi nihayatul budi, a cikin fi nihayati, a cikin matuƙar albudi nisa, da dai ya kasance bai na tsakanin ta bai na wata tsakani ne. Ma'ana idan abin da mutum ya aikata ranar lahira shina burin, ita rayuwar tana burin da dai akwai wani irin fage mai nisa tsakaninta da shi, tana burin a ce ba ta ba shi ya yi nisa tsakaninta da shi. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah yana tsoratar da ku nafsa zati ne. Fala taqulu, kada ku yi kada ku rabkana an gabarin Allah subhanahu wa ta'ala. Takidun wannan karfafar da magana ce, domin an san an ambace shi baya, to kuma sai Allah ya sake maimaita shi, sai ya cika da wallahu, Allah ra'ufun, mai tsananin jin kai na bil ibadi da bayi, haifu hazzarhum, lokacin da ya tsoratashe su, min suhudihi, daga fushi dai, daga azaba ce. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa abu biyu, alkhawfu war raja'i, wato tsoro da kuma raja'i Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ce ina tsorata, yana ba da tsoro ga zati ne, ya ce ku kiyayi al'amarin saba ne, ku kiyayi saba ne. Kuma sai ya biyar da mu, ya ce sai dai kuma Allah mai tsananin rahama, mai tsananin rahama. Domin mi? Domin a haɗa tsoron Allah da kuma ɗan mahar rahamar Allah lokaci guda. To haka ake so kuma kowa shi mumini ya kasance shina mai matuƙar tsoron Allah subhanahu wataala, sannan tsoron kuma bai raba shi da cewa ya yanke tsammani ga rahmar Allah subhanahu wataala duk sabon da shi kai, kuma shi dole burin ya dole ɗan mahar lallai ai ana iya samun rahmar Allah. Haisu hazarahum min suhudi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Na'am. Qul in kuntum. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce kun ce musu in kuntum, in kun kasance, tuhibbuna Allah, kuna nuhin da'a Allah, kuna soyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, turiduna da'atahu, kuna nuhin da'a Allah kamar yadda kuke iddi'ai, to fattabi'uni, ku bi ni. Allah subhanahu wa ta'ala ce manzo da in dai kun ce kuna son Allah, kuna nuhin da'a Allah kenan, to fattabi'uni, ku bi ni. Yuhibbukum Allah, sai Allah ya saka muku kuma shi yarda da ku. Yuhibbukum, sai Allah ya saka muku, wa yarda anku, ko wa yarda anku, sai shi yarda da ku. To fi Shehu Abdullahi ya ce a cikin wannan akwai anna man idda'a mahabbatan lahi, lallai duk wanda ya da'awa soyayya Allah, wa khalafa sunnata rasulihi, sai ya saba sunnar annabi ne, to fa shi kafir, makarci na ba duk soyayya shi ga Allah ba da manzon Allah. So saboda soyayya Allah da manzon Allah a gani a aikace kana yi, amma ka ce kana so Allah, kana so Allah ga baki dai, ba a ganin aikatar da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam gare ka, to aikin ka ya samu bazance ka kenan, babu aikatar da abin da kake iddi'ai. To don haka wannan ya san ƙarya ne, in shi Abdullahi, bisa ga nassin aya. Wai ga kullum, sannan Allah subhanahu wataala shi gafarta muku zunuban ku, zunuban zai saka muku, sannan shi gafarta muku zunuban.
Kenan biyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam tana jawo soyayya Allah, sannan tana jawo nuna na gafara Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi shahi dukkan zunubai. Wallahu Allah ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin kai, liman ittaba rasulahu, ga wanda ya bi manzo ne. Allah ka samu cikin masu biyan manzo ne. Kul atiiu Allah wa rasula. Allah subhanahu wa ta'ala ce kul ce musu atiiu Allah, ku dewa Allah da'a, wa rasulahu, wa manzo Allah da'a, fi ma ya murana ku cikin abin da suke horo bihi da shi. Kaga an ka ce ayi wa Allah, ayi wa so, ayi wa Allah da'a, ayi wa so, ayi wa manzo Allah da'a. Eh, fi ya sai aka yi tasniya nan cikin abin da suke horo da shi.
Kuma ya mura.
To wannan shi yake nufin kenan soyayya manzo Allah tana cikin soyayya Allah. Wani wawa wanda bai gane abin da ake nufi da don Allah da manzo Allah ba, in ka ce mai don Allah da don Allah kawa Allah da manzo Allah, sai ce wani wa manzo Allah. Wai shi saboda rashin sanin addini ko saboda shi tunanin shi kai malami ne, amma bai ma fahimci shi yasa addini take da matuƙar muhimmanci. Bai ma fahimci nuna na an ka shafe wurin ba. Shi an shi kai cewa wai an ka ce kawa Allah da manzo Allah, ana nuna wai kawa Allah bauta aka dani, kawa Allah bauta, kawa Allah manzo Allah bauta shi ake yi. Ba ko shi aka darba da'a Allah ake magana wurin. Kawa Allah da'a, kawa manzo Allah da'a, shi aka darba wurin. Kuma ga shi suka nasi Qur'ani. Don haka cewa kawa Allah da manzo Allah kai mai abu daidai na, saboda Allah ya ce kuwa manzo Allah, kuwa Allah da'a, kuwa manzo Allah, ba kuskure na ba. Abinda aka sani kuskure, na rance da Allah da manzo Allah, shi ne kuskure. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ran lahira, to kashi rantsuwa sai da Allah kadai. Ba a rantsuwa da manzo Allah, ba a cewa na rance da manzo Allah. To tunda an ce ba a cewa na rance da manzo Allah, ana ba ana nufin maimaita abin nan da aka musu rantsuwa ba. Shi ake da magana masu nawata. Abin da ake nuna in kace na rance da Allah, na rance da manzo Allah, kamar ka ce na rance da Allah, na rance da manzo Allah. In kace na rance da Allah da manzo Allah, saboda da tana nufin na rance da. Amma cewa a yi wa Allah don Allah da annabin Allah ba kuskure ba. Lahiya lau shi ke kuma bisa ga sai da'a. Wanda ka ganin cewa hakan da an kuskure, shi ya yi kuskure kuma shi ya bata. Shi yasa shi a cikin ɗaya daga cikin abin da ake aibanta irin masu waɗannan cewa suna kusuri ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna nakasa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka Qur'ani sai su ɗora ɗaɗɗebe darajar da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Qur'ani, sai su ɗora ɗebe ta. Da wanda ya ce ba a cewa don Allah da manzo Allah riga, to muƙamin da Allah ya ba manzo Allah ya hana shi gare shi kai can gare shi ya hana shi. Don haka ba daidai na ba irin waɗannan maganganu cewa ba a cewa don Allah da manzo Allah, lahiya lau shi ke. Ana cewa don Allah da manzo Allah, ma'ana ka yi ma Allah da'a, ka yi ma manzo Allah da'a, ka yi ma abu kaza. Haka shi aka dare ba muta ba na
ومن يبتغي لله ورسوله صالح.
wa rasulahu ko rasuli. To wannan misali ga suna ayoyi an ka sa gidan yawa gare su ha, wallahi suna da yawa cikin Qur'ani ire-iren wa'annan. To don haka kuskure da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowa Allah da'a wa rasuluhu da manzo Allah a cikin abin da suke horon bi da shi. Fa hiya alamatu mahabbati, shi tace alamar soyayya. Fa in tawallaw, idan kun ka ba da bai an da'ati daga da'a, ko ku fa in tawallaw, idan sun ka ba da bai an da'ati daga da'a Allah, to fa mu su kazibu da masu ƙarya ne. La yuhibbuna Allah, ba su Allah ke. Fa inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kafirin. To lalle ko shi ko Allah la yuhibbul kafirin, ba su kafirai. Ai la yuhibbul, ba su shi ake ne. Aqama zahira mawdi'al mudmar, magana masu haka ya tsaye da zahiri bagiran mudmari. An ka ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin, ba ce fa inna Allah la yuhibbul ba. Sai Allah ya bayyana, ya sa zahiri da kafirin, aka ambaci sababi na abin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai so su kenan kafirai na wannan. Ya tsaye da isharatan don nuni ilal illati, zuwa ga illa, illar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala bai so su. Bi anna tawalliya, domin soyayya ga kufurin kafirci ta tawalliya juyawa.
لأن
Li'anna tawalliya, domin ba da bai kufurin kafirci da yanfil mahabbata, shina kore soyayya, shina kore soyayya. Wa qasdan, kuma dan nuhi ne umumi ga gamewa, domin kuma a game cewa Allah subhanahu wa ta'ala duk kowane irin abu ya kai ga kafirci to Allah bai sauka. Ma'ana duk kafirci, duk kowane irin sababi ya kai ga kafirci, to baka cikin jumlar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Inna Allah astafa Adam.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم
Eh, Masana da sini ko? Na'am. Eh? Da ca ca matana. Eh, sai sa shi ne. Eh, haka ne. Eh, masha Allah, matana. Matana, eh, da shi da ta ibn Matana, dan Matana. Min nasl Yahuda, Yahuda yana cikin ɗiyan Yahuda, ibn Yaquba, dan Yaquba. To wasu malaman tafsiri suka ce to wanda Imran ake magana, wato kakan Annabi Isa alaihi salam. Wa bainal imranaini, tsakanin Imranaini, Imrana daga guda biyu, wato Imrana na Annabi Musa alaihi salam da Imrana na Annabi Isa alaihi salam, alfun wa samani mi'atin sanatin, wato shekara 1800 tsakaninsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su alal alamin, bisa ga talikai, bima khassahu, saboda abin da ya keɓance su bihi da shi ne nubuwati da annabci, wa risalati da manzanci, wa jami'il khasa'is, da dukkan kuma keɓance keɓance da musu, ar-ruhaniyati, na ruhi, wal jismaniyati, da na jiki. Allah ya zaɓe su zuriyatan, suna ƴaƴa. To shi zuriyatan din da badalin badalin na min alayin da alayin da ce ala Ibrahim wa ala Ibrahima, suna ɗan ƴaƴa. Ba'du sashen su min wani ba'd, yana daga ɗan sashi minhum, daga cikin su, aw ko min ba'din fi dini, sashen su yana daga sashe fi dini, a cikin addini. Wato duk suna ƴan uwan juna a cikin addini, ƴan uwan juna a cikin addini. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji na, alimun, masani na, li qawli imra'ati Imrana, ga zancen matan Imrana da niyyarta. Iz qalat imra'atu Imrana.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Allah shi na sane, mai ji na, masani na da zancen matan Imrana da niyyarta. Idh qalat imra'atu Imrana, lokacin da matan Imrana Hannatu, Hannatu bintu Faqura, diyar Faqura, ta ce, lamma asanna, ko ta wani wanda magana, lokacin da ta tsufa, shekarunta sun tahi, wada'at Allah, ta roƙi Allah alwalada da wa ahassat, sannan ta jiya bil hamli, da ciki, ta ji cewa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bata ciki. Ta roƙi ɗa, sai ta ji alamar ciki gare ta. Fa nazarat, sai ta yi bakace, ta yi alwashi, an taj'ala waladaha, ta sanya ɗanta, hubusan, hubusi li Baitul Maqdis, ta bashe shi ga masallacin Maqdis, shi ta shi hidimar masallaci. Kama qalat, kamar yadda ta ce, rabbi, ya Ubangiji na, inni nazartu, lallai ni na yi alwashi, laka, gare ka, na yi alwashin ma fi baɗani, abin da a cikin ciki na, muharraman, shina abin farfarcewa, shina abin ta yana abin tsarkakewa, atikan, shina wanda aka tsarkake, khalisan, shina wanda aka tsarkake, aka farfarce, min shawagilin duniya, daga shagulukan duniya, li khidmati baitikal muqaddas, an raba shi ga duk hidimar kowace irin abu na duniya domin hidimar masallacin ka Baitul Maqdis. Fataqabbal, Allah ka karɓa min ya gare ni, innaka, lallai kai, anta sami'u, kai ne kai mai ji ne, mai ji ne ga dukkan Ad-damiru lamirin ga lima fi badniha ya tabbata ga abin da a cikin cikinta. Wato lamiri na ga abin da a cikin cikinta, ba ana nufin lamiri na ga ita abin da ta haihuwa ba. Ai wala ta haihe ta jariyatan, tana alhalinta tana yarinya. Wa kanat, an san shi lamirin tunda bai hito ba. Eh, na wala da akwai ai akwai to da gyara na ne misali wala da ranar ya ka zai ba da da wala da ta ba wala da jariyatan ba, wala da ta jariyatan shi zai sa a samu jariyatan da zamani. Eh, lokacin da ta haihe ta jariyatan alhali tana yarinya, tana mace, tana yarinya mace. Wa kanat, ta kasance tarju, tana amma an ya kuna gulama, ya kasance yaro, sai dai ga ta san mace. Islam ya kun yuharram, domin bai kasance yuharram, bai kasance yuharram, bai kasance ana farwar cewa ba illan girma sai yara maza, ba a ba da mata ga hidimar masallaci. Kwala sai ta ce mu'tadiratan, tana mai kawo uzuri, tana mai ba da uzuri. Rabbi, ya Ubangiji na, inni lallai ni wadatuha, na haihe ta unsa, tana mace, na haihe ta tana mace. Kaga nan ba labari na taka ba Allah ba, eh, domin ta sanar da Allah subhanahu wataala cewa mace ta haihuwa, domin ya sani. Don haka ba fa'ida ta khabar ba. Sannan ba tana sanar da Allah subhanahu wataala cewa tana sanar shi ta san mace ta haihuwa ba. Don haka ba lazim fa'ida tuna ba. Eh, don haka tahassulina maganar masu malaman balaga, malamai suka ce tahassuli na ta kai, kuma tana jaje jaje ga abin da ta haihuwa, domin da abin da ta so ta samu wannan riba, ta samu wannan galla, ta samu wannan ladar ta ba da ɗanta kyauta ga hidimar masallaci. Ya ce Allah, na haihe ta tana mace. Wallahu, Allah sai ya yi itiradi, jumla mai tarbiya, ya ce wallahu a'lamu, Allah shi ne masani, alimu shi ne masani bi ma wada'at, da abin ta haihuwa. Itiradin wannan jumla ce mutarla gittawa na min kalamihi, da magana ta ta'ala ko sarki ta'ziman. Shi kuma an yi shi na haka ga domin girmama da ma da abin ta haifa. An yi shi na domin a girmama ga abin da ta haifa. Wato Allah shi ya san abin da ta haifa, kuma ka cewa an yi sa abin da ya ba da, wato kana girmama da abin da ka bashi magana. Allah shi ya san abin da ta haifa. Kenan ko da take mace, to mai girman sha'ani ne aka bata, ba haka ne take mace ba, tana da wani babban sha'ani. Walaysa zakaru kal unsa, haƙiƙanin namiji bai kasance kal unsa kamar haƙiƙanin mace ba. Da annahu, domin shi da al'amari shi namiji yasluhu lil khidmati, yana kyawo lil khidmati, ga hidima, ga masu a hidima, bi khilafiha, sabanin mace, bi dubiha, domin rauninta, wa wata domin an aurata aura ce ita, wa ma ya tabiha, da abin da ke gitta mata, min alhaila haila wa da makamancin ne. Wa inni, lallai ni, sammaituha, na sa mata suna Maryama, Maryama, al'ayil adilta, mai bauta, mai ibada. Duk lokacin da su ana ne al'adilta, mai ibada. Ta faɗunan ta sa mata wannan domin rigici ta kasance haka da. Wa inni, lallai ni, u'izuha, ina neman mata tsari duka da kai, wa zuriyataha, ina neman tsari ga diyarta, zuriyar diyarta, kula da diyarta, min shaytan, daga shaytan, ar-rajim, wanda aka kore, Allah da wanda aka kore. Wa bil hadisi, ya tabbata a cikin hadisi, ma min mawludin, ba wani abin haihuwa, yulad, da ake haihuwa, illa masahu shaytan, face shaytan ya shafe shi, hina yulad, lokacin da ake haihuwa ta, fa yastahilla, sai shi kurma kalluwa, sarihan, shi na mai hargowa, illa Maryam, illa Maryam, face Maryam, wani ba da diyarta. Rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Eh, illa Maryam wannan, ma min, eh, to da gaskiya sai danta, sai danta, sauran lisani, sai danta, eh, sai danta, sai danta, daga ita sai danta ɗaya na. Eh, rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wata kabbala rabbuha bi qabulin hasan.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا.
Na'am.
Hasanan, da karɓa kyakkyawa. Wa ambataha nabatan hasanan, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsatsantar da ita, ma'ana ya tayar da ita, nabatan, tayar suwa, hasanan, kyakkyawa. Fakanat, ta kasance, tambutu, tana girma, tana tashi, tana tsatsanta, fil yawmi, a cikin yini, kama yambutul mauludu, kamar yadda abin haihuwa ke tasawa, fil ami, a cikin shekara. Ma'ana irin girman da yaro ke yi cikin shekara guda, to ita rana guda take, cikin kwana guda take. Kaga karama ta ke, karama ta. Wa atat biha ummuha, sai mahaifiyarta ta taho da ita, ta taho ma al-ahbara, malaman Yahudawa, biha, da ita, sadarata Baitul Maqdis, wato masu hidimar Baitul Maqdis. Faqala, sai ta ce, dunakum hazihi nazirata, na riƙe ce ku wannan abin bakace, wato abin yin alwashi.
Amma dai lokacin da aka duk abin da na kira wani abu a
Musa ya tara ko? Musa ya tara ko? To ba to ya yi haka. Da tasgiri na ake ba. Eh, tasgiri na. Faqala, sai ta ce, dunakum hazihi nuzairata, na riƙa sheku wannan ƴan wannan, saboda ka san mace ake ba, namiji ake ba su, ya to tasgiri namiji ake ba su, sai ga mace, to namiji na ta karanta abin.
saboda ya kai
Sai ta karanta abin, ta ce, na riƙa sheku wannan ɗan alwashin. Fatanafasu fiha, sai sun kai yasoso fiha a cikin ta. Li'annaha, domin ita, bintu imamihim, diyar a shugaban su ce. Fa qala Zakariya, sai Zakariya ya ce, ana ahaqqu biha, ni cancanta ita. Li'anna khalataha, domin ƴar uwan mahaifiyarta, Isha'a, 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 Isha, Aisha'a. To sai sa ko za ka sa Aisha'a ko? To shi ke da Aisha'a. Aisha'a binta Faquda, diyar Faquda. Indi tana kuda ce domin ƴar uwarta, wato innarta, uwarta, innarta, ƴar uwar mahaifiyarta, Aisha'a diyar Faquda tana kuda. Faquda, Faquda. Yana sarwa bintu Faqudi. Na, yana sarwa ke. Bintu Faqudi, diyar Faqudi. Na ci na kira ko? Na, diyar Faqudi indi tana kuda. Eh, illa ba shi ne. Faqalu, sai suka ce, la a hatta naqtari'a, wallahi sai mun ƙuri'a. Fantalaqu, sai suka cirata, wa hum 29, alhali suna su 29, ila naharil Arda, zuwa ga ƙorama Arda. Wa alqaw aqlamahum, sai suka jefa alƙalummansu, fil ma'i, a cikin ruwa, aljari, mai gudana, domin sun kasance lokacin haka suke yin ƙuri'a su. Ala anna man waqafa qalamuhu, bisa ga sharaɗin duk wanda alƙalami ne ya tsaya, walam yajri fil ma'i, bai gudana tare da ruwa ba, wa su'ida, ya hau saman ruwa, to fa huwa aula biha, shi ya cancanta ita. Fajaratil aqlamu, sai alƙalumma suka gudana. Wa sabata qalamu Zakariya, sai alƙalamin Zakariya sai ya tabbata, aliyan, shi na mai ɗaukaki, ya zan shi ya taso saman ruwa. Wa akhadhaha, sai ya riƙe ta. Wa bana laha ghurfatan, sai ya gina mata ƴar tubuwa, fi muqaddamil masjid, a cikin gaban masallaci, bi sullamin, da tsani, la yas'adu ilayhi ghayruhu, wani ne bai takawa zuwa gare ta. Wa iza kharaja, idan ya fita, aghlaqa alaiha sab'ata abwab, sai shi kulle ƙohohi bakwai, alaiha gare ta, wato ƙofa bakwai ga wannan ƴar tubuwar da yi, ɗan ɗaki wanda a sama. Wa kana, ya kasance, ya'tiha, shina taho mata, bi ukuliha, da abincinta, wa shurbiha, da abin shanta, wa duhniha, da ɗan manta. Fa yajidu indaha fakihatash shita'i, sai ya samu abubuwan marmari na hunturu gunta, fis saifi, a cikin bazara, wa fakihatash saifi, da kuma abubuwan marmari na bazara, fish shita'i, a cikin hunturu. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wa kafalaha Zakariya, sai Zakariya ya rene ta, dammaha, sai ya rene ta, ilaihi, zuwa gare sa. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, ko yaushe Zakariya ya shiga al-mihrab al-ghurfata, wato a ƴar tubuwar nan, alaiha, gare ta, wajada indaha rizqan, sai ya samu abin azurtawa, indaha, gunta. Qala, sai ya ce, ya Maryam, ya ke Maryam, anna laki haza, min aina laki haza rizqu, ta ina wannan abin azurtawa ya tabbatar miki?
Wa huwa dalilun ala karamatil awliya. Wannan dalili na bisa ga karamomin waliyai. To an gane ko an jiya. A karamomin waliyai wannan dalili na gashi domin Maryama an san cewa ba annabi ta ba. Waliya ce daga waliyan Allah subhanahu wataala. Ba annabi ba a samu mace ba annaba ba. Ba jamhurin malamai sun ce babu mace ba annabi ba. To sai gashi kuma yadda taka tashi, yadda nan mutum ke tashi al'ada ga adatan shekara girman yaro shekara guda shi ta kai cikin yini guda. Wannan ya gwada karama. Sannan gashi ana kawo mata abincin aljanna tana ci. To ta ya za a yi a ƙaryata waliyan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma waliyan lokacin wani ne ba a ƙaryata su bisa ga nassin Qur'ani? Gashi Allah subhanahu wataala shi na tabbatar muna wilaya cikin Qur'ani, amma nan gashi iri iri mutanen mu suna iddia suna kore waliyan abin ga karamomin waliyan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan har can an samu waliyai masu karamomi lokacin wani Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin annabawa, to ina da lokacin fiyayyen talikai wanda shi ke waliyai ne haka suke kamar annabawan ma zamanin wancan, ai annabawan inda suka shuɗe. Shi na ma Shehu Abdullahi yake cewa wa amru Maryama yakfil mustadilla biha fi sha'an mihrabiha fi Ali Imran.
Fi Ali Imran.
Ali Imran. Wato al'amarin Maryam ya isa mai kafa dalili ga cewa lallai waliyan abin karamomin waliyan su a cikin sha'anin shi masallacin garata a cikin suratul Ali Imran, ina nan cikin suratul Ali Imran. Don haka ga ba daidai na ba a musanta a karamomin waliyai, ba daidai na ba ko kusa. Ya ta dai ta magana a cikin aka ce mashi Muniyatu Zarko, ya ta magana wanda ka so ya ta can zai samu cikakken bayani game da sha'anin waliyai. Shi na ma nan cikin abin da ya ce wani shari'a na cikin na abin da yake ce littafin tafsir ya kace wani kusa da zaɓo la asla, la aslin wa siwa musdara, siwa musdara. Yace duk abin da ake ce ma tilka khariqatu, wacce aka ita ake ce ma abin ga kece al'ada, wato mu'jiza ke, ita ake ce ma kece al'ada. To ita mu'jiza inda take bambanta da karama ga waliyai, su akwai tahaddi, akwai gittawa, domin za su to su ce Allah ya aiko ni, ce in Allah ya aiko mutum abu kaza shi ba sai ce to shikenan Allah ka tabbatar musu wani su tabbatar al'umma ta cewa Allah kai ka aiko ni, abu kaza shi ba sai dai wannan abu shi ba. To su waliyai babu wannan tahaddi ne, shi ne a bambanci. Don shi na malaman gaba ɗaya jumhur suka ta cewa duk abin da ya halatta ya zama mu'jiza ga annabi, to yana halatta ya zama karama ga waliyai. In bancin kushe da kushe ya ce bancin haihuwa ba tare da uba ba. Sannan ya ce kuma kamar irin shi ma mai da abu mai sandararre shi haihi abu mai rai, kamar irin karama shi mu'jizar Annabi Salihu shi ma alaihi salam. Ya ce amma wasu suka ce har shi yana yiwuwa, har shi yana yiwuwa, suka ware ta suka ce har shi shi na yiwuwa. Don haka musanta karamomin waliyai shi na iya cewa mutum shi ta mutum shi rasa addini. Ba daidai na ba. Idan ana musanta, domin abu na wanda ya tabbata cikin Qur'ani ba. In ana musanta karamomin waliyai, abin shi na iya jawo mutum ma shi rasa addini gaba ɗaya, shi rasa imani. Allah subhanahu wa ta'ala shi rasa, shi kiyaye mana imani da musulunci da mutunci. Na'am, ya ce. Qalat, sai ta ce, wa hiya sagiratun, alhali tana karamar yarinya, huwa shi min indillahi, shi wa shi min indillahi, da gurin Allah yake. Ya'tini, yana zo mini shi, yana zo mini da shi, bihi da shi, min aljanna, daga aljanna. Ƙila an ce lam turda sadiyan, ba a shayar ta sadiyan nono ba, ko lam tardi, ko lam tarda sadiyan. To shi da tun abin ba dan akwai abin da ciki ne, duka a ciki ne. To kuma ana iya gine a mabni majhul, ce lam turda, arda'a yurda'u, lam turda, ba a shayar ta sadiyan nono ba. Karbu da dai. Inna Allah, lallai Allah yarzuqu, shina azurta man yasha'u, wanda ya so, bighairi hisabin, ba tare da gwargwado ba, bighairi takdirin, ba tare da gwargwadawa ba, li kasratihi, saboda yawa, shi ta basuwa, shi ta basuwa, shi ta azurtawa. Idan dai za a ba da dukiya, to bale irin karamomi ga waliyai. Kuma ai ba aikin su ba, aikin Allah.
Aikin Allah yanzu ga shi amsa sai kai magana wanda a ciyara ba ce ƙarya ba, sai abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wani ba daga cikin bayi ne ko kai kan kyautata kai gyara sai ka samu wannan. Ba musantawa za ka yi ba, gyara za ka gyara, in ka gyara sai ka samu wannan. Don haka shi Abdullahi na faɗa mana a cikin ma shi ya ci zata akwai waliyin da shina tashi sama. To lokaci ya gudu, shina tashi sama da sauransu. To ai ina ganin kamar in lokaci ya yi ko to da kai ƙarshe. Aw da gairi istihqaqin, ko ba ta cancanta ba, tabaddulan bihi, domin a ba kai ƙarshe a hunalika fakariya ko da gairi hisab ko ba kai ko to na da gairi hisabin ba da ƙarshe a ko na a ƙarshe a ko to da gairi hisab ko kai ƙarshe a aw da gairi istihqaqin, ko ba ta cancanta ba, tabaddulan, domin baiwa, bihi da shi.
Na a ƙarshen aya.
Subhanallahi